Wato ci gaba ne da abin da inda muka tsaya a karatu a ayoyin baya, yadda Allah ta'ala ya fara ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam da yadda ya tura shi gurin Fir'auna da jama'arsa. Bayan bayani an koro bayanai akan su mushrikan Larabawa mutanen Makka da ake jan hankalinsu a kan su gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada su ba da baya su yi girman kai irin yadda Fir'auna ya girman kai ga Annabi Musa. Shi ne aka ɗauko wannan bayani yadda Allah ya fara ba mu labarin Annabi Musa, annabi mai girma wanda an tura shi gurin Fir'auna da mutanensa, da kuma irin kiran da ya fara musu cewa shi manzo ne amintacce, kuma lalle Fir'auna su saki Banu Isra'ila kamar yadda suke azabtar da su, kamar yadda muka sani a tarihi. Zalunci na al'umma, wata al'umma ta kasance tana azabtar da wata al'umma don tafi ta ƙarfi. Allah kuma yana wannan ba daidai ba ne ba. To su Banu Isra'ila, Fir'auna yana azabtar da su. Su ne fa Yahudawan yanzu wanda su ma suke azabtar da wasu. Ɗan adam kenan. To ci gaba da wannan bayanai na Annabi Musa, sai ce wa Allah ta'alu ala Allah. Kada ku yi girman kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku yi girman kai ga Allah. Kiran da ake muku wajen ku kaɗaita Allah, ku bauta masa, ku yi masa da'a, to lalle kar ku yi wa Allah girman kai, ku ce ba za ku karɓi saƙon Allah ba, ba za ku kaɗaita Allah ba, ba za ku bauta wa Allah ba, ba za ku yi wa Allah biyayya ba. Kar ku yi wannan girman kai. Inni atikum bi sultanin mubin. Hakika ni mai zuwan muku da hujjoji ne wanda hujja mabayyaniya, ma'ana hujja bayyananniya, ma'ana bayyananniya wato gamsasshiya. Ga hujja bayyananniya da za su tabbatar muku cewa ni manzo ne daga wajen Allah. Dalilai wanda za su gamsar da mai hankali cewa tabbas wannan Allah ne ya turo shi, to na zo muku da wannan. Wa inni, kuma hakika ni, ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsari ga Ubangiji na, Ubangijinku, an tarjumuni, akan kada ku jefe ni. Ma'ana wannan jawabi ne daga jinsa yake baka labarin cewa sun nemi za su jefe Annabi Musa. Dama su mutanen al'ummomi na farko idan za su kashe mutum sun bin ta'abir da jefewa, za mu jefe ka, za mu jefe ka. Wanda kana karanta kisan annabawa za ga duk magana yake za mu jefe, ma'ana za mu kashe ka. To sun wa Annabi Musa, wato sun masa, sun ja kunnensa ko da cewa za su kashe shi. Sai yake cewa da shi magana kuma kisa, to ina neman tsarin Ubangiji na, Ubangijinku, akan cewa kada ku jefe ni kamar yadda kuka nema. Wa in lam tu'minu li, idan ba ku yi imani da ni ba, fa'taziluni, to ku rabu da ni. Ai ba sai kun kashe ni ba. Na aiko muku da saƙon Allah, ko ku yi imani, in ba ku yi imani ba, to ku rabu da ni. Ba sai kun bijirar da kisa gare ni ba. To fada'a rabbahu. Annabi Musa bayan wani lokaci sai ya roƙi Ubangijinsa akan Allah ya isan masa wato wa'annan miyagun mutane, Fir'auna da jama'arsa. Sai ce anna ha'ula'i, ya ce ya Ubangiji, ga addu'a da ya ce hakika waɗannan mutane qaumun mujrimuna, mutane ne masu manya-manyan laifuka. Mujrimuna, mutane ne masu manyan laifuka. Ma'ana wayannan mutane sun cancanci a yi musu azaba, sun cancanci wato ta Bahaushe ko su gane shayi ruwa ne. Innahum qaumun mujrimuna, hakika mutane ne masu manyan laifuka ya Ubangiji. To Allah sai ya amsa addu'arsa.
Amma lamarin Ubangiji duk shi Allah yadda yake abinsa ba irin inda mutum yake surantawa.
Allahu Akbar.
Idan za a karanta labarin annabawa da dama, za ka sami irin wannan karatu. Wanda irin wannan karatun shi ake so mu tarbiyyanci kanmu da su. Kai kana ganin ga hanyar da za a bi, amma ta Allah bai ta zai bi. To da Allah ya amsa addu'a tasa, sai Allah ya ce to ga, ya ce fasri bi ibadi, ka tafi da bayina lailan da daddare. Aka faɗa Annabi Musa da daddare ya ɗebe bayina. Su waye bayina a nan? Isra'ila. Ya ce da daddare ka ɗebe banu Isra'ila ga baki ɗaya, ku fita daga ƙasar Misira. Amma fa innakum muttaba'un. Haƙiƙa ku in kun fita za a biyo bayan. Za a biyo bayan. Wannan kissa ta yadda Annabi Musa, Allah ya umarci Annabi Musa ya fita da banu Isra'ila da daddare, kuma shi kuma za a biyo. Wannan kissa ta zo a wurare da dama, musamman a cikin suratul Shu'ara. Wato darasin da yake cikinta, Allah ta'ala da ya ce da Annabi Musa ka fita da banu Isra'ila da daddare. Da farko kai ka san cewa wannan umarni da aka ba Annabi Musa, lalle banu Isra'ila suna da wani tsari wanda lokaci kankani ana iya fita. Wannan muke nunawa al'umma ta kasance cikin shiri. Babu abin da yake damun mu, al'umma mu ba a cikin shiri muke ba. Ba mu da shugabanci, ba mu da jagoranci. Al'ummomi ne guda biyu a cikin ƙasa ɗaya, amma a dare ɗaya saƙo ya isa ko'ina, babu waya, babu kaza, ba, amma saƙon ya isa ko'ina. Me yake nuna maka? Akwai shugabanci daga sama iduro ƙasa. Annabi Musa, misali, an masa wannan magana, yana iya faɗawa, bai fiye faɗa mutane 12 ba, su ne ma'ana manyan banu Isra'ila, wayannan mutane 12, wanda su ne ƙabilun banu Isra'ila. Yana faɗa wa wayannan ƙabilun, su kawai zai kira wa sanarwa, su kuma akwai su sanarwa na ƙasansu, su kuma su sanarwa na ƙasansu, har labarin ya isa, suka haɗu suka fita, Kibɗawa ba san abin da ake yi ba. Mutanen Fir'auna. Sai labari ko akwai Fir'auna kan cewa ga banu Isra'ila sun fita. Sai ce, "Wa innahum lana laghaizun wa inna la jami'un hadirun." Fir'auna ya fushi ce, to lalle sun fasatar da mu. Sun fita ma daga garin a shiga sun ɗauki hanya. Ba ne sanda ake communication din ma kawai ba a sani ba. Sai ka san akwai shugabanci a nan. To yanzu mu za mu yi irin wannan? To lalle kenan, lalle kenan tabbas al'ummar musulmai ko, wato ba mu san kanmu ba. Kuma irin waɗannan labarurruka kullum muna faɗa don mutane mu kasance wayayyu. Kuma a haka ne za ka fi ƙarfin maƙiyanka. Kana da wannan tsarin, to ka fi ƙarfin maƙiyanka. Kana da tsari, kana da shugabanci, kana da komai da komai. Kamar fa a ce a nan ne fa. Kuma abu mai sauƙi ne. Sarki ya sanar da hakimai, hakimai su sanar da dagatai, dagatai su kira masu unguwanni, masu unguwanni kowane layi su kirawo shugaban wannan layin a faɗa masa, shi kenan labari ne. To, sannan darasi na biyu da zai baka a ciki lamarin Ubangiji. Da ya ce da Annabi Musa, ka fita za a biyo su. Banu Isra'ila ba san za a biyo su ba. Wa san za a biyo su? Annabi Musa. Kaga shi ya san wani abu, su ba san wani abu. Shi yasa lokacin da Allah ce, "Falamma tara'atil jama'ani, falamma tara al-jama'ani, qala ashabu Musa inna lamudrakun." Lokacin da Banu Isra'ila suka juya suka hango Fir'auna da tawagarsa, suka ce, "Inna lamudrakun." Lalle mu an riske mu. Qala, sai ce, "Kalla." Sai ce, "Ba za su riske mu ba." Me yasa? Saboda dama Allah ya ce ai za su yi me? Za su yi. Sai ce, "Kalla." Sai ce, "Inna ma'i rabbi sayahdi."
Ubangiji na yana tare da ni, kuma shi zai shiryatar da ni abin da zai yi. Na Annabi Musa bai ma san shi me zai yi ba. Shi da abin da aka sanar da shi, ka fita kuma za a bi ka. Amma in an bi ka din me za ka yi bai sani ba. Amma shi ce saya da zai shiryatar da ni. Kuma wannan abin da aka faɗa wa Annabi Musa shine daidai abin da Allah yake shari'a take kira mu akan wahayin Allah. In Allah ya ce ga yadda za a yi abu, babu wani mai tunani da zai ce kuma ai an yi haka kuma kaza kaza kaza. Shi aka yabi nan, kuma kun da aka ce yabi kogi ne ba wurin kullewa, amma sai yi me? Saboda me? Wahayi ne. To idan wahayi ce da kai ka yi nan kawai ka yi mana. Wahayi ba wasa ba ne. Wanda ya san Allah shi ya san Allah. Wanda bai san Allah ba shi ke ja da Allah. Yace nan za ku bi, kuma ya bi. Kuma me yasa suka ce inna la mudrakun? Suna da gaskiya a zahirin da suka gani. Sun ga can ga kogi nan ga Fir'auna ya biyo su. Yace inna. Saboda lokacin da ya je kawai sai ya tunkari wajen. Da ya je kogin shikenan ya gama nasa. Kuma ya bawa Allah na aka ce kuma ya yi. Kuma ce za a biyo shi kuma ya gani. Su ba san za a biyo shi ba. Amma to sai kuma nan kuma ilimin Annabi da shi sai ya tike. Ba a shaida nan Musa Fir'auna yanzu za a halakar da shi ba. Bai ma sani ba. Kawai bai sani ba. Domin abin zai kawo mana karatu yanzu bai sani ba. Sai da ya zo sai aka ba shi umarni. Ka zo? Eh. To ga umarni na gaba. Ɗauki sandanka ka riƙe wannan kogi. Sai da ke shi fanfalaka fakana kullu firqin ka tsaudi azim. Ina duka sai gashi ya yi hanyoyi 12. Kenan a gaban sa aka yi. Kowa sai ya hau hanya. Shi ma a sannan ya san wannan. To bayan ya riga ya wuce, shi kuma Fir'auna da ya taho, Annabi Musa sun fita, su kuma sun ƙaraso wajen. Suna ƙarasowa, ƙaddara idan Allah yana so ya kama mutum. Fir'auna yana da ƙwaƙwalwa, yana da dabara, yana da wayo, amma da halaka ta zo sai zama dolo, sai zama daƙiƙi, sai zama mara fahimta, mara ganewa. Ya san waye Annabi Musa, kuma ya san wannan abu da shi aka yi. Ya san mai sandan da ta zama macijiya, shi aka yi wa wannan. Ya san ba shi aka yi wa. To ta ya za a gina wani gida ka zo ka shiga? Kai ma ka san, kai ma ka san, kai ma ba gurin ka ba ne ba. Ya kaga yana zuwa, kamata inda yake dabarar nan ko sai ya tsaya. Sai ce, eh, ya dai su, ai da mun kama su da shi a juya. To amma me zai faru a lokacin nan? Saboda me? Kaddara ta ja shi. To Allah ya kiyaye da kaddara. Allah ya kiyaye da kaddara. Eh, yana zuwa da shi nan kawai sai ya shiga. Yana shiga, ba shi aka yi wa ba. An ce kafin ya shiga, shine karatu mu na yau. Da Allah ya ce, "Fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un." To sai Allah ya ce, "Watrukil bahra rahwa." Ka bar kogin nan cak inda yake. Malamai suke cewa wannan umarni, watrukil bahra rahwa, an wa Annabi Musa wannan umarni ne lokacin da bayan ya wuce sai ya ga Fir'auna yana ƙoƙarin shigowa. To kaga a nan ne zaka, to shi Annabi Musa bai san Allah bai fara, bai san cewa a sannan Allah zai halakar da Fir'auna. Shi abin da yake tunaninsa kawai kogi sun wuce. To Annabi Musa sai ya ɗau sandarsa, tunda cewa kai idiki sandan nan, idiki ruwa da sandarsa ko sai ta dare. To bayan ya wuce sai ya ga Fir'auna ina nema ya shigo, ya biyo su. Sai ya daga sandar zai me? Zai doki ruwan nan dan ya dawo inda yake. To yana daga talashi, watrukil bahra rahwa, kaka da ka bar kogin nan inda yake can. To an talashi innahum mughraqun. Ai dimmi da su zai so muke su shigo. A sannan aka gaya masa. Aka ce innahum mughraqun. A kaka da shi yana nufin ya daki sanda, ruwa ya zo Su koma ya haɗe su kuma su gudu ko? Allah ya ce, ai ga baki ɗaya an gama da su, ai halakar da su za a yi. Shi ga abin da yake ne. Lamarin Allah ke. Allah baya kuskure. Wa turkil bahra rahwa. Kamar kogin da inda yake. Cak innahu mughraqun. Ai su dilmi da su za a yi. Allah shi innahum ya ce wa turkil bahra rahwa, kabar kogin nan wato a tsaye cak inda yake. Innahum jundun mughraqun. Hakika su runduna ce wadda za mu dilmiyar da su. Suna shiga kuwa sai da ta gama shiga ga baki ɗayansu ba wanda aka bari. An ce daga cikin ma irin ma fadawan nan kuma masu zuga ko akwai wanda fir'aunan ya tauce in kogi ma ya san sarki, kaga ya ce kaga sai an giza shi kawai, sai ce shi kawai. Kogi ba kuma ƙarya shi da shi maroƙin da shi mai duk sun san ƙarya suke yi ga ya ce kogi ma ya san sarki, to ya san sarki buɗe waɗancan. To amma ina shi kuma ana faɗa kawai kawai sai tura kai sai ka ce tinkiya. Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun. Allah ya ce da yawa taraku sun bar gonakai da idanuwan ruwa da yawa. Ma'ana abin da Allah ke so faɗa maka a nan, Fir'auna ya raya ƙasar Misra, ya raya ta, ta zama alatu, amma duk kayan ni'imomin nan Allah ya ce sai muka gado musu. Kam taraku da yawa suka banne daga gonakai wa uyun da idanuwan ruwa, wato ƙoramomi ƙoramomi an gyara su, wa zuru'in da shukoki masu yawa, wa maqamin karim da guraren zama na alfarma masu yawa. Akwai guraren makami shine guraren zama na alfarma masu kyau, masu daraja, duk alal duk sun bari. Fada, fado, fada fada, gidaje da aka yi na alfarma, Allah shi sun bari da yawa. Wa na'amati kanu, wa na'amati da ni'imomi ba, da ni'imomi kanu fiha fakihin da ya kasance suke ni'imtuwa da su. Wa na'amati ma'ana da su ni'imomi da yawa kanu wanda suka ce suke jin daɗi da su. Bayan wanda aka ambata manyan ala da ma wasu abubuwan ni'imomi da yawa. Duk Allah ya ce kazalik, kazalik, haka nan muka aikata da su. Kazalik, ko haka al'amuran Allah yake. Haka ne. Wa awrathnaha qauman akharin. Duk waɗancan ni'imomin da muka ambata sai muka gadar wa wasu mutane daban. Zuwa yau banu Isra'ila. Duk waɗancan gonakan da waɗancan shukokin da idanuwan ruwa da gidaje na alfarma da guraren hutawa na alfarma da gine-gine da komai da aka yi, Allah ce duk sun muka gadarwa banu Isra'ila. Muka ce ku zo, domin daman bayan halakar da Fir'auna, dama su ina aka ce su yi, dama sun nemi Fir'auna ya saki banu Isra'ila zuwa Baitul Maqdis. Aka suke aka nema yaki da suka zo tafiya kuma sai suka nufi nan wajen. To ƙarshe kuma da Misra da Baitul Maqdis duk sai Allah ya ba banu Isra'ila. Shi Allah ce wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa tammat kalimatu rabbika ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Muka gado wa da mutanen da ake raunana su, ana ganin su ba wasu ba ne ba, sai muka gada musu da mahudar rana da magadar rana, mafaɗar rana, ma'ana ƙasar Falastin da ƙasar Misira, wadda muka albarka a cikinta, muka kuma rusa Fir'auna. Kalmar Allah kuma ta tabbata kan banu Isra'ila bima sabaru, amma saboda haƙuri da suka yi. Allah ka ba mu haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Ka san daman su ne matakai guda biyu, tsoron Allah da haƙuri su ne babban makami. In Allah ya baka tsoron Allah ya baka haƙuri, to ya baka makamin da ba wani makami mai ƙarfi kamar sa.
Sai dai ba kowa Allah yake bawa ba, sai zaɓaɓɓun bayinsa. Allah ka ba mu tsoron ka, Allah ka ba mu haƙuri. Allah ce bala in tasbiru wa tattaqu. Allah ce fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard. Sammai, ahalin sammai da ahalin ƙasai ba su yi alhini da mutuwar Fir'auna ba. Ba su yi alhini ba. Fa ahalin sammai da ahalin ƙasai ba su yi alhini ba, ba su damu ba da mutuwar Fir'auna. Kishiya haka sun ji daɗi da mutuwar Fir'auna. Ahalin sammai da ahalin ƙasai. A ɗayan fasara kenan. Fasara ta biyu, fama bakat alaihim sama, sama wato ba ta yi alhini ba, ma'ana ba ta yi kuka ba, ba ta damu ba. Wal ardu, ƙasa ma ba ta damu ba. Wannan an ce sama ba ta yi kuka ba ko ba ta damu ba ko ƙasa, wannan ibara ce na da Larabawa suke amfani da ita usulubin. Idan aka ce bakat lahu sama'u wal ard, wato wani idan kamar wani mutum ya rasu, ya ce a sama da ƙasa ta yi kuka, ma'ana alheran wannan mutum na ƙasa da yake yi, to lalle sama za ta kuka, ƙasa za ta kuka. Saboda me? An rasa, wato an rasa wanda sama take rayuwa ko alheransa yake zuwa sama, alheransa yake zuwa ƙasa. To ƙasa ta yi kuka, ma'ana ta rasa mutumin kirki. Ƙasa ta yi kuka, ta rasa mutumin kirki. Amma an ce fama bakat alaihim sama'u wal ardu, wato ma'ana matsiyaci ne kenan ya mutu. Eh, sama ba ta alhini ba, ma'ana an rage mugun iri kenan. To kuma ana so a ce kenan shi kenan an rage mugun iri. Isa sama ba ta yi alhini ba, ƙasa ba ta yi alhini ba. Eh, saboda an rage mugun iri. Wa ma kanu munzirina, kuma ba su kasance ababen saurarawa ba. Allah ya ce ba mu saurara musu ba. Tun a nan duniya mun gaggauta musu azaba ta dulmiyewar ruwa. Allah ce wala kad najjayna bani Isra'ila. Hakika mun tseratar da banu Isra'ila min al'azab al-muhin, daga azaba ta wulaƙanci, azaba ta kaskanci. Allah dai girman zatin ka, Allah kare mu da azaba ta wulaƙanci da kaskanci a duniya da lahira. Saboda abin da yasa ta wulaƙanci ta kaskanci, ana azabtar da su, ana bautar da matansu, su kuma ana ba su, ana mazansu kuma ana ba su ayyuka masu wahala, sannan kuma ana yanka 'ya'yansu jarirai. Haka yake musu. Allah ce mun zai daga azaba ta wulakanci min Fir'auna, daga Fir'aun. Innahu kana aliyan. Fir'auna ya kasance mutum ne mai girman kai, mai nuna isa. Allah ce minal musrifina, kuma yana daga cikin mabarnata. Fir'auna ya shiga uku. Allah ya ce mutum mabarnaci ne, ka san Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah kare.
Amin. Allah saka alheri.
Subhanakallah, lokaci ya jago. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allah faranta.